Dan uwa, da zaka diba a cikin wannan wallet ɗin, zaka diba na yi withdrawal in token ɗinta, kimanin token ɗinta har token ɗinta 11,000 da wani abu a cikin wannan wallet ɗin. Idan zan jawo ƙasa, za ka ga gashi nan ne normal na yi withdrawal.
A daɗe ana yi, sai gaskiya.
ka biyo na ƙarshen wannan bidiyon Domin ka ga kai ma da zaka withdrawal kuma da yadda zaka referral, fake referral kenan, ba tare da ka gayyaci kowa ba, da kanka normal insha Allah. Saboda haka mu afka a cikin bidiyon. Assalamu alaikum. Masu biyan mu a wannan channel, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Abu dai na farko da zan ci maka, dan uwa, idan farko hake, kada ka mance da danna mana alamar subscribing, ka danna mana ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka idan mun saukar da bidiyo, YouTube za su san da kai nan take. Dan uwa, kada ka mance da liking, ka danna mana alamar liking, liking dan uwa, liking. Mun gode, mun gode. To kamar da kaji na ce maka, zan gwada maka yadda zaka samu abin ga a cikin Antibet, wannan wallet ɗin, zaka samu mutane ƙwarai da gaske ba tare da ka gayyaci ko ba, kana zaune cikin gida lafiya lafiya da wayarka, baka da matsala, ba tare da ka je ka buɗe ka wahala buɗe email ba. Normal zaka ta gayyatar kanka normal. Kuma zan gwada maka da zaka withdrawal in token ɗinka zuwa wallet ɗin. Yawa, insha Allah ka biyo na ƙarshen wannan bidiyon, ɗan uwa. Saboda haka ba tare da na ɓata maka lokaci ba, kada ka yi skip in ko wani waje, mu shiga cikin bidiyon. Abu na farko da zaka je zaka yi, zaka je wannan da application in, zaka je ka ɗauko shi mai suna wannan ne, gashi nan ne, zaka je ka ɗauko shi. Zan rubuta maka suna ne kamar da kuke gani, ga sunan nan ne. To sai ka je ka ɗauko shi a Play Store, wanda kana ɗauko wannan application in, zaka taɓa shi. Kana taɓa shi haka, zai kawo ka kamar da kake gani wannan wuri kamar haka. Kuna gani ko? To haka zai fara kawo ka, gashi nan ne, nan ga email ɗin na buɗe na wuri. To nan email ne zaka ta buɗe lafiya lau, automatic za a buɗe maka su ba tare da ka sha wahala ba. Yawa dan uwa, to gashi nan kuna ganin normal normal, gashi nan ko. To abu na farko da zaka yi, zai kawo haka, to zaka taɓa nan wajen. Kuna gani ko? Gashi nan na farko ina sa automatic and email address, create an automatic and email address automatic, sai ka taɓa shi. Wanda kana taɓa shi lafiya lau, gashi nan sun maka creating in, gashi nan ne ya kuna gani ko? Gashi nan sun maka creating in shi. Kawai zaka zo ka taɓa nan ka sa copy. Kuna gani ko? Gashi nan ne sama, sai ka sa copy. Wanda kana sa copy lafiya lau, kai copy in sa normal, zaka je yanzu cikin wallet ɗin kawai zaka register yanzu. Gashi kana gani ko dan uwa? To kana shiga cikin sa kamar zaka register haka, zaka sa full name, full name in duk da ka ga dama kawai ka sa. Gashi nan kuna ganin nasa. Kawai sai ka zo ka yi copy in email ɗin da kai copy, ka yi paste ne. Kana yin paste ne, gashi nan, sai ka sa password, wanda duk na gwada da ake register. Kawai ka sa komi da komi lafiya lau. Yawwa, kamar da kuke gani, gashi nan ko, email ɗin na ce muku mai ƙarfi kamar irin wannan ne, shi zaka zanki amfani da shi, dan wasu suna cewa register ba ta yi. Yawwa, gashi nan ka tabbatar da kasa, zaka zo ka taba "I have agree" inga. Yawa, sai ka taba shi, sai ka zo ka taba inda sa robot inga, "I am not a robot", sai ka taba shi. Za su baka dama ka zaɓi. Gashi nan sun ce muna mu zaɓi bicycle idan akwai ta. Idan babu bicycle, kawai sai mu yi skipping ƙasa. Gashi nan muna skip, sun ce muna mu zaɓi traffic light. Gashi nan sai mu zaɓi ta, gata nan sama kuna gani ko? Sai mu sa verifying. Muna sa verifying, za su nuna, gashi nan sun muna verifying lafiya lau. Kawai sai mu taɓa sign up. Muna taɓa sign up lafiya lau, za a turo mana da OTP cikin wannan email ɗin da kuke gani. Gashi nan sun ce muna register, mu yi login. To sai mu ƙara pasting. Gashi nan da kuke gani an muna message, gashi nan an turo mana, sai mu yi pasting. Yawwa, sai mu sa ma'ana abu nan, mu sa password ɗin, mu yi login kenan. Muna login, za mu je mu ɗauko OTP kenan cikin wannan email ɗin. Yanzu za mu je mu ɗauko shi ko? Gashi nan ne. To yanzu ban shiga cikin email ɗin ku gani wannan application ɗin kenan. To nan zaka zo ka ɗauko OTP ka, gashi nan kuna gani nan waje, gashi nan da kuke gani, sai ka taɓa shi. Wanda kana taɓa shi, email ko 100,000 za ka buɗa ba su da matsala, kawai ka turo maka OTP. Ga OTP nan farko kuna gani. Yawa, shi ne, sai in taɓa shi kawai, sai in yi copy ɗinsa. Gashi nan. To haka zaka kama ta yi, kana ta gayyata, kana ta gayyata kanka, ka ta gayyata kanka. Kai kun haka na bi ta email ina ka zaka ta bi ta email ɗin kana gayyata, ka tara mutane da yawa, domin wannan ne wallet ɗin idan 24 ga wata, 24 ga wata yayi, kaga kuma a ce kana da kuɗi da yawa ciki wanda zaka iya biyowa kamar da sun ka ci. Sai kai pasting in wannan ne code ɗin da ka ɗauko. Yawa, sai ka sa verifying account. Lafiya lau, account ɗinka zai verifying. Gashi nan sun ce mana verifying lafiya lau. To dama ka already kana da account ɗinka lafiya lau na asali tun wancan na farko. Kawai cikin shi zaka tabi kana yi. Gashi nan kuna gani, gashi nan mun ƙara yin register lafiya lau. To haka za ka kama ta yi, za ka kama ta yi. Idan kana so ka ƙara yi, sai ka ƙara zuwa ka taɓa haka.
Ka taɓa email ɗin, gashi nan, ka dawo nan, sai ka taɓa create an address automatic. Kana yi za a ƙara maka, gashi nan su ƙara maka creating wani, kai copy. Kana yin copy kawai ka ƙara ka shiga email ɗinka na ainihi wani ne, kawai ka ƙara yin wata sabuwar register a lafiya lau. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu zan ƙara wata. Kawai yanzu zan ƙara taɓa wani sign up, gashi nan kuna gani ko? Kawai lafiya lau automatic shi ma za su ƙara min generating wani, ba ni da matsala, lafiya lau. Gashi nan sun ƙara tugowa, kawai shi ma zan ƙara zuwa in paste yanzu ma. Abun da mamaki wallahi ko. Sai yanzu in ƙara yi, gashi nan lafiya lau, in ta gayyata kaina. Kuna gani ko? To haka zan kama ta yi in ta gayyata kaina. Zan je yanzu in ƙara ɗauko OTP can cikin wannan application inda kuke gani. Yawa, gashi nan, sai in ƙara ba ɗauko OTP. Sun turo mini shi, gashi nan inda na ce muku, kawai sai yan abun ganga. Gashi nan. Kawai kun gashi nan sun ce mana successful, lafiya lau. To haka zaka ta generating lafiya lau, baka da matsala. Haka zaka ta yi. Yawwa, na gwada muku kenan na farko, sai da zaka je ka buɗe wallet ka yi withdrawal ɗin token ɗinka lafiya lau idan ya kai minimum withdrawal. Yawwa. Ok, to yanzu abin da zaka idan kana so ka buɗe wannan wallet ɗin, ma'ana wannan wallet ɗin ta StreamPay, StreamPay a sunan wannan wallet ɗin. To kawai kana shigowa dashboard ɗinka kamar haka, ka tabbatar da abin ga ɗinka, token ɗinka ya kai, ma'ana bari in shiga yanzu ku ga wajen withdrawal token. Yanzu bari mu je mu buɗe wallet ɗin. To zaka jawo ƙasa, kana shigowa dashboard ɗinka, nan ƙasa ga wani link nan za ka gani, gashi nan ko, gashi nan ne. To sai ka taɓa shi wannan ne link ɗin. Kana taɓa shi zai kai ka inda zaka je ka buɗe wannan wallet ɗin. Yawa, sai ku ɗan jira ku gani. Yanzu gashi nan ne yana kawo ka sai login. To sai ka sa sign up, gashi nan sign up. Yawa, kana sa sign up, dan uwa, zai kai ka inda zaka buɗe wallet ɗinka. Gashi nan na farko zaka sa first name ɗinka, sai nan na biyu zaka sa last name, gashi nan ko. Sai gashi nan ka sa email address. Kana iya sa email address ɗin da ka buɗe wannan ne StreamPay ɗin, wannan wallet ɗin da ita gaba ɗaya ka sa shi. Sai ka sa password, gashi nan a repeating password. Yawa, sai ka sa "I am not a robot", sai ka sa sign up. Ok, wanda dan uwa kana yin sign up za a nuna maka lafiya lau kai sign up normal. To sai ka zo ka taba ka yi ma'ana abun ganga, ka yi login. Yawa, gashi nan sun kawo ka login. Kana yin sign up za a kawo ka login. Ok, kana yin login za a kawo kana wurin, gashi nan kuna gani. In ka ga dama ka karanta lafiya lau za ka iya karantawa. Kawai sai ka sa accept and continue. Kana sa accept and continue zai wuce da kai lafiya lafiya, baka na matsala. Kamar da kake gani, gashi nan ko, zai kawo kana wani, ka ƙara sa accept and continue. Gashi nan kuna gani ko, sai ka sa continue to dashboard. Kana sa continue to dashboard za a kai ka dashboard ɗinka na wallet ɗinka wanda ka buɗe. Ka tabbata ka sa komi really name ɗinka. Yawa, gashi nan kuna gani ko, gashi nan ne sun ce gashi nan ne na inda zaka sa kuɗi ne, kai fund wallet ka sa kuɗi. Gashi nan ne na inda zaka san buy airtime, kana iya sayan kati ma ta nan wajen. To gashi nan lafiya lau, gashi nan ga inda zaka verify nan. To amma yanzu ba a fara verify ba, sai sun ba da dama a fara verify na identity name, BVN da menene. Gashi nan ne. To normal. To yanzu idan kana so ka turo wannan token ɗin naka in ka tara shi can cikin waccan wallet ɗin zuwa nan, to abin da zaka yi, gashi nan zaka jawo ƙasa. Kuna gani ko? Gashi nan ne, gashi nan activate, sai ka taɓa nan na receive. Gashi nan kuna gani ko? Receive, sai ka taɓa receive ɗin ga. Idan kuma sending za ka yi, za ka taɓa nan wajen. To amma receive za mu yanzu, sai mu taɓa nan. Muna taɓa za a ba mu wallet ɗin wanda za mu je mu turo kuɗin. Gashi nan ko? Gashi nan sun ce mana accept and active wallet, sai mu taɓa. Muna taɓawa za su nuna su muna creating wallet. Gashi nan sun muna creating wallet. Kawai sai kai copy ɗinta nan wajen. Gashi nan da kuke gani. To yanzu gashi nan mun yi copy ɗinta, kuna gani ko? Yawwa, kawai sai ka yi copy ɗinta. Gashi nan yanzu mun yi copy ɗinta lafiya lau. Kawai sai ka dawo baya. Yawwa, sai ka dawo baya, gashi nan ne ko? Yawwa, sai mu dawo baya cikin wallet ɗinmu gaba ɗaya, sai mu koma. Yawwa, ka tabbata ka yi copy in wallet in lafiya lau, sai ka dawo baya gaba ɗaya. Yawa, gashi na ka dawo cikin dashboard ɗinka ko, sai ka taɓa ga icons ɗin, ga sunan ne ya ƙwara, ga sunan na saman ga. Kana taɓa su, gashi nan sun ce withdrawal token, gashi nan. Sai ka taɓa withdrawal token. Kana taɓa withdrawal token, gashi nan ne za su baka dama. Gashi nan activate, sai ka zaɓa ta. Ga yadda zaka yi copy in wallet ɗin nan, nan zaka copy ɗinta. Ka tabbata ka yi copy ɗinta, wai ka yi pasting ɗinta nan wajen, sai ka yi pasting ɗinta. Kana yin pasting, gashi nan sun wuce muna minimum withdrawal. Gashi nan minimum withdrawal is ƙwara 1,100, shi za ka ɗebewa. To yanzu mu namu bai kai ƙwara 100,000 ba, ƙwara 1,000 ne, saboda yanzu register mun kai sabon register. To ko mun yi ba za ta fita ba. Yawwa, Mu gani, mu gwada kenan, confirm. Kun ga sun ce mana minimum withdrawal is, gashi nan miya ne. To yanzu bari in koma cikin nawa, ma'ana ku gani, in koma nawa na asali ku gani, ku gan shi. Yawa, kamar yadda kuke gani, gashi nan ina komawa, gashi nan ne yanzu lafiya lau. Gashi nan kuna gani ko? Yanzu ina da 1,018, gashi nan ko, 1,018, gashi nan yana da shiya. Kuna gani, 1,090, gashi nan dai kuna gani ko abin da aka gare ni. Yawwa, to yanzu bari in fara yin login cikin wancan wallet it domin ku ga abin da na yi withdrawal din ciki. Na yi withdrawal in wani. Yawwa, ok, wanda ina yin login, gashi nan kuna gani sun ce mana "Hello Abdulkarim Umar Sodangi", gashi nan ne. To zan jawo ƙasa, wanda ina jawo za ku ga abin da aka gare ni nan. Gashi nan ina da, gashi nan ne ina da abin da aka gare ni, gashi nan ina da 9,030, gashi na kama mini dala 53 idan an yi launching, lafiya lau. To zan zo in yi copy in wallet ita, gashi nan na, sai in taɓa receive. Ina taɓa receive, sai in copy in wallet ɗin nan domin in je in turo cikin ta. Yawa, gashi nan na yi copy lafiya lau ko? To yanzu zan koma can cikin abin ga, kun ga dai abin da gare ni ko? To bari in turo wancan ko da zai koma lafiya lau, baka da matsala. Yawa, gashi nan na dawo ko? To sai in taɓa na icons ɗin ga, in taɓa withdrawal token. Ina taɓa withdrawal token, gashi nan zan yi pasting in wallet in pasting ɗinta, gashi nan ko? Gashi nan ne. To gashi nan abin da zan iya ko shine a gare ni wanda zan iya. To sai in sa confirm. Ina sa confirm, zai wuce da niya. Gashi nan sun nuna, sun ce min na tabbata i wa'anda wannan wallet ɗin zan cira komai da komai. Kawai sai ka sa confirm idan ka tabbata. Sai in sa withdrawal. Ina taɓa withdrawal, gashi nan sun ce mini "You have successful transfer to Anbit token wallet", gashi nan normal normal mina ne. To yanzu zan koma ta cikin wancan Anbit it, yawa, domin ku tabbatar da lafiya launi. Yawa, kuna ganin dashboard ina yanzu babu komai wajen ko? Yawa, ok, gashi nan dan uwa, na dawo cikin wallet ɗin ta yanzu. To bari in jawo ku gani. Kun ga yanzu gashi nan da ina da guda 900, gashi nan ne ko? Guda ina da guda 9,000. To yanzu kun ga gashi nan abu ne da dawo. Saboda haka gashi nan lafiya lau ya dawo. Da yanzu da ai launching, lafiya lau zan zo in ebe abu na, ya kama min wajen dala 50, dala 63 da wani abu, wanda idan za ku diba na wajen gashi ko. To lafiya lau ne. Saboda haka ga ai wasa da wannan ne, ga ai wasa da wannan abun, yana da amfani ƙwarai. To haka zaka zo ka yi withdrawal kuma ka je ka yi fake referral, ka ta gayyata kanka domin kai ma ka samu da yawa da an yi wannan abun wanda sun ce za a yi 30%, kamar yadda sun ce na wannan salary balance shi za a yi 30%. Duk wanda tara da yawa, ka tara da yawa domin ka amfana ƙwarai da gaske. Yawa, saboda haka ga ai wasa da wannan wallet, insha Allah za a samu alkhairi ƙwarai da gaske. Dan uwa, gada ka tsaya wasa, gada ka tsaya wasa, dan uwa. Saboda haka muna baka shawara ka tsaya wasa. Saboda haka za mu tsaya da bidiyon nan ne, sai mun ƙara haɗuwa da kai a
Mu jarraba mu gani, Bahaushe ya ce sai an gwada akan san na gaske. Allah ya ba mu sa'a.